Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
A duniya yanzu da wahala ka samu wata kasuwa da ake trading kuɗi a kullum mai tarin yawa sama da wannan. Volume ɗin transaction ɗinsu, daily transaction na forex, ya kai 7.5 trillion USD. Ba naira ba fa, USD ba. 7 trillion on daily basis shine volume na transaction ɗin da suke yi. Wannan forex ɗin, kiran da sunan da aka bashi, an kira shi da sunan canji. To amma sai mu dube shi a shari'a. Kafin mu dube shi a shari'a, ƙa'ida ta shari'a, alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Dukkanin abin da zaka masa hukunci, sai ka fahimce shi, yaya ake gudanar da shi. Kar ka damu da sunan da aka bashi, ka dube shi a hakikaninsa, ya ake yin sa, yadda ake gudanar da wannan mu'amalar. Kamar yadda na gudanar da bincike a kai, shine akwai trading platform na wannan forex din wanda suna nan suna sanya waɗannan kuɗaɗen. Idan za ka shiga kai a matsayinka mai yi, da farko kana da buƙatar broker. Broker shine zai maka, shine dillali ko agent ɗin da za ka shiga kasuwa ta hanyarsa. Wannan broker ɗin su ma platform sai suna nan da yawa. Akwai su Deriv, akwai IC Market ko akwai su Exness, suna nan. In kana so za ka shiga, to in ka tashi zuwa za ka yi canji tsakaninka da su, ka sa musu dala. Idan kana da naira, akwai hanyoyi da yawa da za ka iya shiga. Suna da payment agent, za ka ba shi naira, shi kuma ya sa musu dola. In kana so, za su iya baka abin nan payment na irin time payment ɗin nan da za a baka account, sai ka sa. Idan kana so, in kana da wallet a crypto, za ka iya yin transfer daga wallet ɗinka na crypto ka sa shi a cikin broker. Za ka iya yin sa kuma ta direct. Su a karan kansu ma suna, wasu suna karɓar direct transfer. Daga nan yanzu kuɗinka an yi maka canji daga naira zuwa dola. Wannan canji ne ko ba canji ba ne? Na'am, canji ne. Kaga ba shi da matsala, canji aka yi. To daga nan shi kuma sai ya baka damar cewa to za ka iya tafiya kasuwa da platform ɗin da ake trading a abin nan forex. Suna nan da yawa. Akwai su MetaTrader 5, MetaTrader 4, akwai abin nan Match Trader, akwai P Trader da makamantansu. Za ka zaɓi kasuwar da kake so ka yi. To daga nan, tun da ka sa kuɗinka, yanzu in ka zo za ka yi trading ta hanyar wannan broker ɗin, to za ka zaɓi kasuwar da za ka yi trading a ciki. To daga nan sai ka zaɓi wanne nau'in kuɗin kake so kai kasuwa a ciki. Usually ana zaɓa daga babba zuwa ƙarami ne. Misali, za ka ce GBP dollar ko GBP euro ko kuma euro GB, euro dollar. Yanzu a tsakanin waɗannan kuɗaɗen guda biyu za ka yi trading. To daga nan sai ka zaɓi wanne tsarin kake so ka yi amfani da shi. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka yi making analysis ɗinka a nan. Za ka iya making fundamental analysis ɗinka, wanda wannan karatu ne zama ake a makarantu, har koyar da shi ake yi, a koya maka yadda za ka yi fundamental analysis. Ko kuma bayan ka gama fundamental analysis, akwai technical analysis, inda za ka duba candles da yanayin tafiyar kasuwa da ina ta dosa, yaya kuma za ta iya kasancewa, kafin ka yanke shawara akan abin da za ka yi. Watakila bayan ka yanke shawara, sai kuma ka duba risk management strategy ɗinka. A yaya za ka shiga kasuwa? Za ka shiga haka gaba gadi, ko ma menene ya zo kawai za ka ɗauka, ko kuma za ka ɗanyi applying some risk management strategies a kasuwa? Ba mamaki ka ce za ka sa stop loss, idan ya kai level kaza an dakatar. To daga nan shikenan, sai ka ware abin da za ka sa, sai ka jefa a kasuwa cikin lokacin da za ka yi. Muƙaddara ka shiga kasuwa ta awa ɗaya, sai ka sa. To daga nan kuɗinka ya shiga kasuwa, kana da layi biyu: ko ya dawo da asara ko ya dawo da riba. Yaya za a iya dawo da asara? Yaya za a iya dawo da riba? Wannan gabar muke buƙatar mu fahimta. Idan USD, sorry, GBP euro da kai selecting, cewa kayi predicting based on fundamental analysis ɗinka da technical analysis ɗinka, kasuwa abin nan dola za ta yi sama, GBP zai yi ƙasa in the next one hour. To yanzu a cikin wannan awa ɗayan, idan ka sa kuɗinka, yadda candle ɗin ya tafi, idan ya yi kirdadanka ya yi daidai, to sai ka samu riba. Yanzu ka dawo da riba. Idan aka samu matsala, ka kama iska, to yanzu gaba ɗaya kuɗin da ka sa sai ya ƙone, ko kuma adadin bambancin faɗuwar da kasuwa ta kai, sai kai asarar wannan kuɗin. Idan kuma kana da stop loss, ka sa dala 1,000, ka sa stop loss a dala 500, to yanzu duk asarar da za ka yi ba za ta wuce dala 500 ba. Daga nan shikenan ka gama, sai ka dawo, sai ka fito. Yanzu kasuwa ta gama, ka yi trading. In za ka ƙara wani cycle ɗin, sai ka ƙara komawa. A nan mu duba, shin akwai canji a cikin wannan mu'amalar tsakani da Allah? Na'am, kai ka yi canji? Ba kai canji ba yi. A farko lokacin da ka shigo tsakaninka da broker, a nan ka canja kuɗinka, ka mayar da naira ta koma dola, a nan canji aka yi. Amma a nan yanzu ka tafi ka yi predicting ne, in ya yi daidai ka samu kuɗi, in bai yi daidai ba, ba za ka samu ba. Menene bambancin wannan da wanda ya yi predicting wasan da aka yi na Paris Saint-Germain ne ko ina suke yan ball ɗin? Na PSG ko da Arsenal. Sai wani ya ce Arsenal ce za ta ci, kuma Rice ne ma zai ƙara jefa ta free kick. Wani ya ce a'a, a PSG ce za ta ci. Daga aka tashi daga wasa, sai wace ce ta ci? Waye ci ball ɗin? Misali na kwaye, PSG ce ta ci. To Rice bai ci ba kenan, to sai PSG ta ci. A wannan gabar sai ya zama wanda ya ce PSG ba za ta ci ba, yanzu ya yi asara ko bai yi ba? To wannan shine masu sporty betting. Ai ba cacar da suke yi kenan ba? Wannan ita ce cacar da suke yi. Akwai bambanci tsakanin wannan da wancan? Bambanci ɗaya ne. Wannan canki canka ne, tsinke tsinke je ka gidan mai gaskiya kawai shine. Wannan kuma akwai ilimi a wajen yi, sai ka yi amfani da ilimi, ka duba yadda candles ɗin suke, ka du sticks ɗinka suke, ka duba, ka yi fundamental analysis. A satin akwai wasu policies da na duniya da su za su iya shafar tattalin arzikin wata ƙasa. Sannan kuma ka yi technical analysis ɗinka, ka duba trend ɗin daga jiya zuwa yau, yaya wannan kuɗi ne yake gangarawa, me yasa ya gangara. Wannan shine kawai bambancin da ke tsakanin sporty betting da kuma me, da kuma forex. Don haka mu ɗauko mu ɗora shi a waɗannan ƙa'idojin namu guda shida da muka yi establishing ɗinsu na canji da kasuwanci. Na farko, tabbas an samu amincewa su tunda kowa. Na biyu, suna da hankalin da za su iya yi. Na uku, akwai riba a ciki. Don haka daga nan ma ya yi disqualifying. Akwai gabar da na tsallake. Idan kana so, lokacin da za ka shiga kasuwa, za a iya baka leverage ko margin. Wannan kuma interest ne, rance ne da interest. Don haka kai tsaye akwai riba a ciki. Ita kwa riba mun ambata haramcinta: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba, in alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Forex ya faɗi sharadi ɗaya. Na biyu, mu'amalar ta kasance babu garari a ciki. To shi wannan akwai garari a ciki, asalin garari ma. In kana neman excessive speculation, in ka same shi a cikin forex, ka gama. Kudinka za ka sa, kana kallo, kana ji, kana kallo yana narkewa. Kuma duk wanda yake mu'amala da matasa da suke wannan abun, za ka ji labarin wani wanda ya taba shiga irin wannan ya salwantar da kudaden mutane. Jiya na yi sallah a masallacin Zonfo wajen 'yan canji. Na yi sallar Juma'a, bayan na yi hutuba na gama, nake dan tattambaye su irin yadda suke mu'amalolin kasuwanci da kuma ko suna shiga forex. Suka ce ai duk gidan da ka shiga a cikin plazan nan, sai an gaya maka ta'adin da 'yan forex suka yi. Yara ne suna ganin dola da an dan basu, yanzu sai su fasa ta kawai su tura wa broker. Suna ganin ruwa ruwa, in sun yi lissafi ga su sababbin zuwa, miliyan 70, miliyan 50, miliyan 20.
Miliyan 100 haka yara suka jawo wa da yawa daga cikin 'yan canji asara, saboda sun ɗauki wannan kuɗin sun sa a cikin forex. Wannan irin kasuwanci ne wannan? Don haka wannan akwai excessive speculation a ciki. Na biyar, ya kasance ya kubuta daga caca, wanda wannan da kaga alamar akwai alamun caca, e dola za ta tashi, a'a, dola ba za ta tashi ba, a'a, PSG za ta ci, Arsenal za ta ci. Menene bambancin? Kale kale ce, caca ce kawai dai. Wannan ana applying ilimi, wanda suke da ilimin sosai suna iya amfana da rashin sanin sauran. Su ma kuma idan aka yi wata tafiyar, abin da yake faruwa su ma rufewa take da su. Wanda suke benefiting, real beneficiaries na abun, su waɗannan masu broker ɗin su ne suke karɓar commission ɗinsu, sai kuma su 'yan trading platform ɗin, asalin masu Meta 4, Meta 5, Meta Trader 4 da 5 da Match Trader da wane ne, da P Trader da wane ne da wane ne, su ne asalin masu beneficiaries ɗin. In ba haka ba, hatta su ma wanda suke da ilimin, kaɗan daga cikinsu ne suke fita ba tare da asara ba. Don haka bisa wannan, kun yadda cewa forex canji ne ko kuma suna ne aka bashi? Suna ne aka bashi. To ka'ida a shari'a, al'ibratu fil mu'amalati bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Ba a duba sunan da aka bawa mu'amala, me ake yi a hakikanin mu'amalar. Da mutum zai je ya samu mai zaman banza ya ce mata matarsa, sai su shiga ɗaki su yi lalata, ta zama matarsa? Da wani ɗan tafiya zai ɗan zuba lakase abin nan, zai samu kwalban bottle ɗin La Casera, ya zuba Benylin da Tutolin da codeine da komai ya hada, sai ya koma gefe a can bakin ƙofar shigowa masallaci yana ɗan sipping. In ka gan shi, me yake sha? La Casera? A hakikanin gaskiya me yake sha? Benylin. Benylin yake sha, ai kayan maye yake sha. So shari'a ba ta duban abu da iya abin da ka rufe shi ko sunan da ka bashi. Dan ka kira forex trading, ba fa trading bane, caca kuke yi in forex, caca ce tsakani da Allah. In za ku iya kiyayewa, da a ce akwai spot trading a cikin forex, ka siyi dollar ka lokacin da ka canja daga broker ka dawo da ita, ka shigo za ka shigo MetaTrader 4 ko 5 ko Match Trader ko P Trader, da ka shiga sai ka ce to yanzu kai abin da kake so, bayan ka yi fundamental analysis ɗinka da technical analysis, sai ka ce to yanzu kai abin da kake so, ka fahimci cewa dola za ta yi sama, GBP zai yi ƙasa. To yanzu kai sai ka ba da dolar ka, sai ka karɓi GBP, sai aka sa maka shi a wallet ɗinka, sai ka riƙe kana kula da kasuwa. A hankali a hankali sai ka ga GBP ya faɗi, dola ta tashi, sai kai sauri ka siyar. A nan me kai? Kasuwanci kai. Wannan shine trading ɗin da 'yan crypto suke yi. Bana daga cikin masu haramta harkar crypto gaba ɗaya. Fahimta ta, wallahu a'la wa alam, shine abin da yake halal ɗin ciki, in an yi shi a fili don an sa shi a cikin virtual world, halal ne shi ma. Abin da yake haram ɗin cikin ana yin shi a virtual, an fito da shi fili, in haram ne shi ma haram ne. So daga cikin mu'amalolin crypto da suka halatta a fahimta ta akwai spot trading. Spot trading, yadda wannan lissafin yake, ka siya ne ka siyar, kamar yadda yanzu ɗan kasuwa a kasuwar canji yana zaune da kuɗinsa, sauri ya withdrawing naira sai si dola. Ranar Litinin third flight na alhazan Abuja zai tashi, bukata za ta yi yawa, shikenan ya ƙara samun naira 30 30 akan kowace dola ɗaya, ya ci ribarsa, shikenan. To wannan tsarin idan ka yi shi a cikin platform wanda yake na trading ne, shi ma halal ne. Hakanan idan crypto ne, crypto da crypto din shi ma kuɗi ne, tunda dai masu yi sun yarda cewa kuɗi ne. So idan ka ce USD, USDT kana da shi, za ka canja shi, kana tsammanin zai yi kasa a kan Ethereum ko Bitcoin ko wane ne ko wane ne, shi ma kuɗi ne. So daga cikin mu'amalar crypto da ta halatta shine me? Wannan spot trading din. Amma ko a crypto, for future trading exactly ba shi da bambanci da forex trading. Shi ma kana predicting outcome ne, derivatives ne, bai halatta shi ma. So don haka ko a crypto ne, in dai futures ne, wannan haramun ne. Haka kuma leverage ɗin da yake cikin crypto da margins ɗin da ke cikin crypto shine kuma irinsa ne a.
Cikin kasuwar forex shi ma haramun ne, kuma ana yin sa a mu'amala ta kuɗi ta physical ma. A stock market ma akwai, a stock market ma akwai wannan hedging instruments da futures da forwards da swaps, derivatives su ma haramun ne. So da a ce a cikin kasuwar forex akwai spot trading, to wannan spot trading din halal ne. Saboda me? Saboda mu'amala ce ake yin ta ta siya, ka siya, ka yi kabdu, ka riƙe, naka ne. Daga nan kuma ka biya in lokaci yayi, kaga za ka samu riba ka siyar. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.